Mijin Buzuwa kashi na 70. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 70 wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Ɗaukar nauyinsa Anti Ɗahara. Ɗan Hamza ke cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza. Idan mijinki ya kwanta da ke sau ɗaya tak, Allah zai baki ladan da ya fi duniya da abin da yake cikinta. Abu na bakwai, idan kika yi wankan janaba kuma, Allah zai gafarta miki zunubanki da wanda kika yi da wanda zaki. Abu na takwas, idan kuma har a wannan kwanciyar da ya yi da ke aka samu ciki, kullum Allah zai rubuta miki ladan azumi da daddare, shi kuma mijin naki Allah zai ba shi ladan sallan tahajjud da kuma ladan jihadi fi sabilillah. Abu na tara kuma shine, idan kika fara naƙuda, duk numfashinki guda ɗaya da zai fita, Allah zai baki lada kwatankwacin kin ‘yanta bawa guda ɗaya. Abu na 10 shine, a lokacin da kika zo haihuwa, Allah zai gafarta miki zunubanki, ya zama na tamkar a yau kika zo duniya. Kina haihuwa zai gafarta miki tamkar a yau kika zo duniya, haka za a wanke ki. Alhamdulillah. Har yanzu fa wannan cikin falala da darajoji da mata suka samu da kuma garaɓasa. Amma abu ƙalilan zaki sai ki ruguza wannan ladan naki. ‘Yan uwa mata, nasiha da tunatarwa da kuma faɗakarwa kyauta daga bakin ɗan Hamza. Haka zalika kuma idan kuka yi duba da kyau, akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Na farko harshe da kuma kiyayewa akan abin da duk zai fito daga bakinmu, musamman ma lokacin da ya kasance kina magana ne da mijinki. Wannan takaitaccen tunatarwarmu na yau kenan. Mu garzaya cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 70 domin jin yadda za ta kasance. Amma idan ka ga laifina a cikin wannan magana har kake ganin za a haɗa kai da ni domin a cutar da kai, ka yi haƙuri, zan kira su su zo su ɗauki abinsu, tunda ni ban san gidansu ba. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A ci gaba da labarin namu, ki bar ni da shi, zan kira shi na ji dalilinsa na yin hakan a gare ni. Ban ga dalilin da zai saka matana a maganar business da muke da shi ba. Shiru na hawaye yana zuba min, can na ji ya tsagaita da faɗa. Na miƙe na fice daga ɗakin ina share hawayen fuskana da bayan hannuna. Baya na ya bi da kallo har na fice daga ɗakin, ya yi ajiyar zuciya tare da jan guntun tsaki, ya miƙe daga inda yake shige ya shiga. Yanayi na tunani na abin da ya faru a tsakaninmu har na bar ɗakinsa, ya ga rashin kyauta mini da bai yi ba da kuma kalaman shi da ya furta min da ba su yi ba. A gaskiya bai ga laifina a zancen ba, kawai dai yayi ne domin yana buƙatar na fahimci abin da yake fahimta, abin da nake so ya fahimta. Ina shiga ɗaki na samu ana ta hada-hadan wanka inda da shirya abin karyawa. Wasu baƙin na samu, ya Amina ta yi wasu afan wanka tana shirya su, inda na shigo ta ce ga ɗiyanki nan, wai ba za su tafi yau ba suka ce. Na ce ina ganin ai ba yau ne tafiyanku ba dukanku, ina gani ba yau ba ne. Yanayin da na yi magana ne yasa ta faɗin wani abin ne ya faru kuma. Ina kuka na faɗa mata abin da ya faru, ta ce ikon Allah, mijin nan halin shi sai shi. To menene a cikin haka kuma? Ai abin ƙaruwa aka samu da guduma wanda aka kawo. Share hawaye na kawai ne inda ta faɗo ɗakin ɗin Hajiya. Ita ma tsayawa ta yi tana tambayar ya Amina, ta ce umma ita da mijinsu ne akan motar da aka bata jiya, shine suke jidali. Nan ta faɗa mata komai, shikenan shi ya kwaso mai sunan nashi ai da komai. Tunda dai haka ne ba za a mayar ba, waye ya taɓa wannan halin? Da Allah rabu da ni, rabu da shi. Ban san me yasa ya kasance bahagon mutum ba, shine shi yasa ma ya daidai da kalar matar shi. Fita ta yi kafin ma wani lokaci nan fa momi ta shigo ɗakin tana faɗin yanzu nake jin wani magana a wurin Altine. Ya Amina tana faɗa mata abin da ke faruwa. Haba dan Allah, baban gida yaushe kuma aka taɓa haka? Idan bai yi godiya ba ai bai kamata ba, sai ya ƙyale su. In ta ya kuma zai yi wannan magana? Umma ta ce bari za mu yi mishi magana ai idan ya shigo. Na ce Allah da ya sa bai buga masa waya ba kamar yadda ya ce zai kira shi. Altine ne ta na kalla na ce ya ce fa zai kira shi. Ya ce kuma In faɗa miki ki irga mutanen da suke Kaduna, mutanen Kaduna da mutanen Mina, mutane nawa ne, sai a je a faɗa masa ya san mutum nawa ne suka zo. Ta ce dan gidan momi kenan, ga daɗi ga wuyan sha'ani, baban gida kenan. Zuwa ƙarfe 10 da wani abu ya sauko ƙasa tare da Yusuf suka shigo ɓangaren namu, gaida mutane suka yi cikin ɗakin ɗin inda Umma ne suke gamawa. Bayan an gaisa ne ta ce, baban gida, na ji wani zance kuma mara daɗi, idan ba ku samu ƙaruwa ba, kun ga akwai wanda ya kawo muku abin arziki gidan nan a baya ne? Arziki ‘ya'ya ne suke jawowa, ‘ya'ya kuma alheri ne. Don me za ka ce a maida kyautar motar da aka baku? In ma kana ganin da wata manufa ya baka motar ɗin, to kai kuma sai ka samu hanyar da zaka mayar masa da manufar shi, sai ka yi hakan ɗin, ba wai ka tashi kai tsaye ka ce a mayar ba. Kallon shi Yusuf yayi yana son ƙarin bayani, ya ce Umma, ba haka ba ne, sun biyo ta wannan hanya ne domin kawai su ga sun ɓata min suna da kuma tsari na. Idan hakan ne, ai bai kamata su haɗa da mata na da mata har da ɗiyana ba, hakan bai yi ba. Ka yi haƙuri, abin da ya wuce ya wuce, a bar shi kawai, sai kuma a kiyaye gaba. Babu damuwa Umma, ya wuce tun da kika ce hakan ne, na gode. To ya ce shikenan, na ji an ce yau za ku koma, ba zai yiwu ku koma yau ba, na yi magana da Abba, sai gobe za ku koma. Shikenan baban gida, Allah ya kai mu goben lafiya. Ai yau da gobe duk ɗaya ne a wurin Allah. Gaskiya kam a wurin Allah ne ɗaya, amma wurin ‘yan adam ba ɗaya ba ne. Yana barin wurin kuwa ɗaki na ya shiga inda nake zaune da ‘yan uwana, suka gaisa da su, ya faɗa musu yana son su bar tafiyansu zuwa gobe. Mama ta ne ta ce hakan bai zamo ɗawainiya ba ɗan nan, tunda an gama abin da ya kamu sai mu tafi. Ai ya ce ba zai yiwu ba, ku bari kawai. Sai da suka gama komai kan sai da kuma muna son magana akan ita Khadija, muna roƙo ko za a bamu ita mu tafi da ita gida ta je ta sha ruwan zafi sai ta dawo. Murmushi yayi tare da faɗin mama kenan, ku yi haƙuri ku bar ta a ɗakinta, duk abin da ake buƙata za a yi mata a nan gidan, sai dai idan da wadda za ta zauna da ita ne babu damuwa zuwa lokacin da kuka ga ya dace. Mama ta ne ta ce to shikenan, za mu yi shawara, duk abin da muka shawarta muka yanke za mu sanar maka. Batun karatunta ma sati 2 kaɗai suka rage, an ba ta hutun sati 2 ne, na yi musu magana, to an ba ta hutun sati 2. Kun ga bai kamata a yi hakan ɗin ba, ko da a nan gida ne zan iya magana yadda za ta yi lokacin fefan su ko a nan ta rubuta. Ya fita, na turo baki na ce ni gida zan koma, ba zan iya zama ni kaɗai a nan ba, na yi jego da yara har biyu haka a gabana. Ya fi mu gaskiya mamata ne, dan kin ga idan kin je gida ma yaya zaki da karatunki, kuma ya ce komawa gida ba al'adan gidansu ba ne, kin ga kenan haƙuri ya kamata ki. Turo baki ne tamkar wacce zan yi kuka ta ce komawa gida fa ba addini ba ne, al'ada ne, kuma dama sai miji ya amince. Ban so haka ba domin ni ma na sa a raina zan je gida ne wanka a can, ban taɓa tunanin zai kawo min cikas na zuwa na gida ba, gashi na ƙulla rai a kai, amma haka na haƙura. Wunin wannan ranar dai na yi shi babu daɗin rai. Sun shiga gari inda suka yawata har 'yan Kaduna da 'yan tsirarun abokanmu sun yawata, da yamma suka dawo. Inda ya dawo ya kira ni a falo, na fita na same shi a zaune. Wannan sallaman na 'yan Mina ne, wannan kuma na 'yan Kaduna ne. Idan da sauran abin da ake buƙata ko kuma abin da kika ga ya dace a yi sai ki faɗa mini kafin goben. Rare ma abin kallo ne, ina shirin miƙewa ya ce mini ya na ganki a haka, akwai abin da ke damun ki ne ko ba ki jin daɗi ne? Shiru ne sai da ya ƙara maimaita maganar na ce ni gida nake son zuwa na zai na huta a can na sha ruwan zafin nan da kike ɗin, ruwan sanyi kike sha ne babu na zafin ne? Idan babu na zafin ne sai a dafa miki. Kafin na ƙara magana Nafisa ta zo gaban mu ta ce Samad, ka san yarinyar nan ba ta da girki tun da ta haihu ko? Wani abun kika ga mun yi da zaki zo kina min wani maganan banza? To ban amince ka riga keɓewa da ita haka ba saboda haƙƙina ne yanzu. Au, haka ne? Abin haka yake? To shikenan, gobe zan karɓi girkin gidan tunda ni ce na haihun ba ke ba, kuma miji mijina ne, zan karɓi girki. Baki isa kuma ki ce za ki yi wani abu ba. Wani batun wai sai wani waye, to ke kika san da shi. Ba zai yiwu kuma ki karɓi girki ba sai kin yi 40. Wannan kuma zancen ki ne, tunda ke kike da iko da ni ko, to sai mu gani. Idan ban isa ba sai ki nuna min in gani. Kin manta ke haka kika yi, baki 40 ba kika karɓi girki? Ko kin manta baki 40 ba kika tafi wurin miji a gidan nan? To ni ma zan karɓi girki kamar yadda kika karɓa. Kina nufin da ni zaki yi takara a gidan nan? To ke ɗin wata abin ƙwarai ce? Ba abin ƙwarai kike da shi ba bare na yi koyi da ke. Zan yi kuma takaran da ke.
Kamar na gama na yi girki a gidan nan gobe, ni ne da miji. Ki kwana da miji yau, ni ne da shi. Ina faɗan haka na ɗauki kuɗin da ya ajiye mini a wurin, inda Laraba ta shigo da kayan nan na tsarabar su, inda suka na fafatawa da ita na ɗaki, ban san ma yadda suka ƙarata ba. Na sha alwashin dama sai na rama hakan a raina, idan tana yi ne tana bari ina barinta ne. Ta yi a ƙurarren lokaci a wancan karon dai da ni take yi, zan yi mata nawa iya shegen nema, tunda dai na ga abin nata da gangan take yi, take tsiyarta don kawai ta nuna ta fi wani iskanci ko to zan gwada mata na fita. Momi na kira na damƙa mata kayan nan nasu na mutanen Kaduna, yayin da mutanen Mina kuma na ba wa mamata ne nasu a hannunta ita ma. Washe gari kuwa suka watse, yayin da su Momi da Altine da ya Amina ne kaɗai muka suka rage a ɓangare na. Maryam ta shigo da yammaci, muka shige ɗaki muna hira mu ukun mu. A nan ne nake faɗa musu yadda muka yi da Nafisa da kuma da Nafisa jiya. Maryam ta ce ƙwarai kuwa, gwamma ma da kika ce haka, ko ba za ki je ɗakin shi ba ki nuna mata kowa ya iya wannan iya shegen ne. Girki na sa Altine suka shirya da shi, zuwa ƙarfe 5 ya shigo gidan, ya jima a falo a wannan wurin kafin ya shigo wurina a can ciki. Ganin shi ne ya sa Maryam ta tashi ta ba mu wuri ya zauna, ya ce ya batun girkin naki yau? Na ce yana nan kamar yadda na faɗa maka, ne ce da girki. Cikin marairaicewa ce, me yasa ba za ki bari yaran nan su ƙara ƙwari ba? Na ce ba zai yiwu ba, cewa ne za su hana ni yin girki? Ai dama zan yi girki, tunda ta ce ba ta son nasiha da zaman lafiya, mu je zuwa a hakan, ni zan yi girki na. Da ya ga da gaske nake magana na babu wasa a cikin harkan ɗin yasa sai oho kenan, dan ta tayar min da hankali ta yi magana, to babu damuwa. Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Tun ta same shi a ranar ɗin ma sun yi bala'i sosai, inda ya ce da ita ta fita ta bashi wuri, tunda na ce zan yi girki to ni ma sai a ƙyale ni na yi. Bata fito ba, sai can ta fito da cin mutuncinta. Ban san yadda aka yi ba, yadda za a yi haka dai na karɓi girki a yanzu, inda ita kuma tana magana ba zai yiwu ba. Dare na yi kuwa na tattara na kai masa abinci inda na zauna, sai da ya gama na kwashe kayan na ce ina zuwa ko ina yara na suna ɗaki. Na bashi amsa fuska a ɗaure, murmushi ya ce to shikenan, a can za su kwana kenan, mu mu kwana a nan. Na ce tare da wa? Ni ma ai ba a nan ɗin zan kwana ba, rashin mutunci ta yi mini, ni ma kuma sai na rama, zan nuna mata ba tsoronta nake ji ba, na san ai da gangan take duk iskancinta. Bayan an gama abubuwa da komai ne, to mun dai yi rigima kam dai. Washe gari da safe ya shigo ɗakin, fuskan da na ɓata ne yake kallo. Altine na faɗin duka fa za ki cinye shi fa. Ya ce a abincin ne ba za ta ci ba ko mai? Na ga ta ɓata fuska, na ce haba yaya, ya za a yi na cinye wannan abincin ta zuba min hakan kuwa za ki cinye duka, domin na kula ba cin abinci kike yi ba. Cikin maraicewa da yanayin shagwaba na ce ni wallahi ana takura min ne, mafarin saka mutum ya yi tumbi fa kenan. Ya ce tumbi kan ai tun da yara biyu suka fito a cikinki sai kin yi shi, ki ci abinci kawai. Altine ta ce kai ma dai baban jego barin ɗauko maka abinci ka zauna ka ce. Kamar ko kin san yunwa nake ji ban karya ba. Ta ce kana mai haka har wannan lokaci baka zauna ka ci abinci ba? Idan momi ta je baka karya ba ranta zai ɓace. Muna wurin wancan ne, kin san tunda aka kai matan nan asibiti ban ma bi kanta ba sai a jiya. To ashe dai wai ta karye a cinya ne, kafanta ma kuma ya karye, abin dai ba a magana da na duba ta. To wai garin ya ne ma ta faɗi har ta yi wannan karya haka? Ya ce ikon Allah mana, wai tana tafiya ne ta ga wani abu ya zo ta gabanta ya gifta, ta ga duhu, shikenan bata san lokacin da ta faɗi ba. Altine ta ce mugun abin su ne ya koma musu. Ta ɓalle tagwaye da kofi. Ya ce ni ma dai abin da na yi tunani kenan yanzu, don yanzu na dawo security yake bani wani abu a jikinta ya faɗo a lokacin da za a ɗauke ta, security ya ɗauka ya ɓoye. Altine ta ce kaga abin da nake faɗa maka kenan, jiya fa muna tsaye da kai, na san akwai abubuwa da aka yi, kamar fa an kifa ta kawai ta faɗi. Kofin yaran nan kenan ta gani, ai kofin yan biyu kenan. A hakan na bar su suna zancen wannan matan dai tunda dai a gidana ta faɗi. Yusuf ko yana tafi zai dawo yanzu sai mu ci abinci daga falo shikenan. Momi ne ta shigo da yaron nan ta haɗi da cewa ya cika fitina, Khadija ki ƙara wa yaron nan nono ya sha, tun ɗazu ya ƙi yin shiru. Na taɓe fuska na ce momi a bashi ruwa ya sha kawai. Sai saboda me za a bashi ruwa ya sha? Nonon na sayarwa ne ko sayarwa zaki? Karɓan yaron yayi daga hannuna ya ɗora min a cinya na, maza gyara ki bashi ya sha.
Raina na ɓata sosai. Ya Amina daga inda take zaune, tun da shigowanta bata yi magana ba, ta ce, "Dole sai kin daure fa kafin su saba, dan haka abin yake, zafi za ta ji kam." Dukawa ya bai damu da suna ɗakin ba, ya fara ƙoƙarin buɗe mini riga na. Na yi saurin buɗewa da kaina. Da kanshi ya gyara nonon, ya tallafo shi, ya sa mai nonon a baki yadda zai iya kamawa. Yaron nan ya taɓe ko ya kama ja. Ban san lokacin da na ce wayyo Allah na ba saboda zafi. Cikin sigar lallashi yake ce min, "Ki daure, zafin dai zai bari na ɗan lokaci ne kawai." Yana riƙe da yaron nan duka, yana kallon yadda yake shan nonon nan, inda sai da ya sha sosai. Ina rintse idanuna saboda zafin da nake ji har cikin raina. Yana ganin yaron nan ya kama da kyau, ya miƙe tare da faɗi, "Bari na shiga ciki kafin Yusuf ya ƙariso." Ya fice daga ɗakin. Momi ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah, komai yana son kwanciyar hankali wallahi. Ji baban gida kamar ba shi ba kenan yake wannan abin." Altina ta ce, "Gaskiya fa tsohon ku ya sauya ga baki ɗaya, gashi yanzu har za a sake da shi ai hira da shi komai, ya sauke wannan jin kan nashi." Momi ta ce, "Yarinyar nan ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba, a cikin ruwan sanyi kuwa ta gudanar da komai, ta ganar da shi hanya ba da garaje ba. Ai in mace za ta iya bi a hankali, ta san yadda za ta bi da namiji, to a sauƙaƙe a sannu sannu za su kai ga manufan da take so." Ya Amina ta ce, "Yanzu idan mace na samun kulawa irin wannan a wurin mijinta, to me zai dame ta da zancen wani kishi kuma? Can dai idan za a baka haƙƙinka, to ai babu wani damuwa." Babu abin da haƙuri ya bari ba. Yanzu da ta yi haƙuri, ba gashi Allah ya bata waɗannan yara masu kyau da su ba, gwanin sha'awa duka. To wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mijin Bozuwa kashi na 70, wadda a halin yanzu dai muna kan gangarawa a labarin kenan. Na manta dai da rikicin da aka yi a gidanmu dai kafin suna da ban sanar da ku ba. Wani rikici ne da ya faru lokacin da Samira ta shigo ɗakin da sallama. Na yi mamaki, na ce, "Samira, ashe baki da lafiya?" Ta zube gabana ta ce, "Anti, ashe kin haihu? Na zo in ga bebi ne." Yaron da ke hannuna take taɓawa tana masa wasa. Ta ce, "An ce biyu kika haifa, anti?" Na ce, "Eh, ga ɗayar can a hannun Maryam." Ta juya tana kallon ta daga inda take durƙushe tare da faɗin, "So cute, anti, yaran nan suna da masifan kyau, sun fi bebin Ammi kyau sosai." Na ce, "To ai ita ma tana da kyau, ciwon nan ne daidai ya mai da ita haka." Ta ce, "Hmm, that momo girl." Sai kuma ta ɓata fuska tare da faɗin, "Anti, zan ci abincin, yunwa nake ji." Na ce, "Tuwo ne fa, kin ga kalar shi." Ya mutsa fuska ta ce, "Anti, abin zan ci, ba ku dafa abinci ba ne? Ammi ta wuce ta rufe kicin ɗin da ke kuma ta wuce ta tafi. Wai an ce madan ta faɗi ta karya kafanta." Allah sarki, na ce mata. Tana miƙewa daga durƙushin da ta ce, "Anti, wai kina tausayinta ne? Ni fa bana son ta, muguwa ce sosai ita da Ammi. Na ji suna magana akan tagwaye, wai za su kashe tagwayen nan. Ni kuma ba zan yarda a kashe yaran nan masu kyau ba haka, kar ma a kashe su. Ammi da wannan matar ba su son su." Ba ni ba, duk wanda ke ɗakin sai da hankalin shi ya tashi. Cikin ƙarfin hali Samira ta kaɗa kai. Na ce, "Ki musu shiri." Ta ce wai, ta kalle ni ta ce, "Ki musu shiri, anti, wallahi na je su suna magana." Da ta kalle ni ne ta kore mu daga ɗakin ɗin. Ikon Allah, Allah ya tsare. Laraba na kira na ce a ba su abinci ne yadda yake sauran ɓangaren ɗin. Inda Samira na fita daga ɗakin, Altina ta ce, "To mu yi a hankali, don sun fara ganin ko kofin tagwaye a kansu tun yanzu. In suka ce sharri suka iya, to za su kai ƙarshe." Yarinyar ne ta kalle ta ta fita ɗauke da abinci da Laraba ta miƙa mata. Momi ta ce, "Wannan zancen ba na ƙyalewa ba ne fa. Baban gida zan yi wa magana, gaskiya ba maganan ƙyalewa ba ne. Tunda dai har mutum ɗin ya iya wannan haka, zai cutar da su kuwa ba kaɗan ba." Na ce, "Anya kuwa? Ai ko an faɗa masa ba yarda zai ba. Ƙiri-ƙiri ya san makamantan haka irin wannan kes ɗin na faruwa, baya ɗaukan mataki a kanta, sai ma abin da ya ƙaru. A gaban shi za ta yi ikirarin halaka mutum, amma ba zai ɗauki matakin komai ba." Altina ta ce, "To ko ba zai ɗauka ba, wannan dole mu faɗa masa ya san abin da zai yi, bincika yarinyar nan ya ji da kunnen shi." Momi ta ce, "Abin ne da ɗaure kai wallahi." Ya Amina ta ce, "Momi, kun fa san ba a banza ta bar shi ba. To menene wannan aikin banza ne na yin hakan ɗin? Sai dai kan asiri kan dai mun ji shi. Gashi nan abubuwa da dama."
Tare da Yusuf suka shigo ɗin a falo, na fito na same su, yana min barka tare da bakin yaran nan, inda Altine ta ce, "Dama kai muke jira ka dawo tun ɗazu." Ya ce, "To." Momi ta karɓe zancen da cewa, "Ɗazu ne muke jin abin mamaki gurin yarinyar Nafisa babban nan." Altine ta ce, "'Yar agolan gidanka mana." Ya girgiza kai ya ce, "Ke wato bakin ki dai baya barin sharri." Momi ta yi dariya ta kwashe abin da suka ji suka faɗa masa. Buɗe bakin shi da zai yi kuwa sai yake cewa, "Wannan shine abin damuwa Momi? Na Nafisa ba ta da hankali, zafin kishi ne kawai, amma me za ta iya yi wa yaran nan? Don ta san ba ƙyale ta zan yi ba ita ma." Yusuf ya ce, "A'a, wannan ba ƙaramin magana ba ne, dole wannan karo mu nuna mata an fa san abin da take yi. Ka san halin Nafisa, don menene za ka tsaya kana gardama kan abin da ka sani?" Shiru yayi yana sauraren maganganun da kowa ke yi. Ya ce, "To zan binciki yarinyar na ji komai kafin na mata magana." A lokacin na yi ajiyar zuciya jin zai ɗauki mataki kan zancen. Abinci aka fito musu da shi inda suka ci. Sai da Yusuf ya tafi ya kira Samira, cikin dabara ya fito da zancen nan, ya shiga jin abin da bai sani ba, har ma da abin da bai tsammani ba daga gurin yarinyar, yana rekodin a wayan shi. Ta dawo daga yawon gantalinta, ta zo ta zube a falo ƙarfe 8 da wani abu kuwa daga can wurin jinyar madam take. Yaran nan kuwa ya gama jin komai, yana saukowa daga sama, fuskan shi a ɗaure, ya ce, "Ina kika fito a wannan lokaci? Amma dai ka san abin da ya faru da madam ko?" "Na sani mana, ai sirrin da kuka ɗauko ne ya fara dawowa kanku." Ta ce, "Ban gane sirrin mu ba." Ya ce, "Fatiha, ina so ku saurare ni da kyau ku ji abin da zan faɗa muku." Nan ya kunna odiyon da ya ɗauka na hiran shi da ‘yarta, ba Nafisa ba, hatta ‘yan uwanta da Yanyala da kuma ƙanwan uwarta da suke wurin sai da suka kaɗu da jin komai tiryan tiryan yanda ya fara tambayan yarinyar. "Ku dai ji da kunnen ku, kun ji ko?" Suka ce, "Mun gani." Har biyu suna ta shirmen su yana dariya suka gama komai. Sai, "To shikenan, ai za a sace muku yaran nan tunda ta haifi yan biyu." Ihsan ta ce, "Zan kashe wanda zai sace su in yanka shi." Samira ta ce, "Ko ammi ban yarda ta kashe su ba." Ya ce, "Ta kashe su kuma?" Samira ta ce, "Eh abbi, na ji suna magana da wannan madan ɗin." Nan ta kwashe komai ta faɗa mai. Bayan sun gama sauraro, audio na ƙarewa ya ce, "Me za ki ce akan wannan?" Yar uwarta na hawaye ta ce, "Amma ke kan halinki ya fita daban a cikinmu. Ban san me kika ɗauki duniyan nan ba, shi yasa na ce a wurin biɗar wannan asiran naki kika ɗauko wannan abu yar da kika tsana." Ta ce, "Fatiya, kada baki min maganan banza, don ba ke kike min zaman aure ba. Zan shigo ƙasar su ne ina bare su ƙyale ni? Don wannan hiran da yarana da ya ɗauka zaki ɗauka gaskiya ne?" Shirmen su kawai suka yi, suka ce, "Hakan kafin a ɗauka fa, baki tunanin hakan ke?" Eh ya kalle ta ya ce, "Ni ne zan shirya miki sharri ko kuma menene? To bara ki ji wannan rekodin ɗin, zan kai shi ga hukuma yanzu nan domin su sani ko ciwon kai ɗaya daga cikin yara na yake ce. A lokacin da kuke kulle-kullen sharrin ku, idanunki ya rufe da baƙin kishi, kin manta da yarana suna nan kusa da ke da abin da kike faɗi. Su yarana ne, ba na so su yi koyi da halin banzan da kike a gabansu. Ba zan lamunci wannan ba ga ɗiyata. Ita Samira ‘yarki ce, kuma menene za ki iya koya mata banki ba, tunda ‘yarki ce. Na yi hakan kuma kar ki kuskura." Fatiya ta ce, "Yanzu dai wannan kaɗai ya ishe ki ishara, domin babu abin kunyan da ya fi wannan idan mutane suka ji wannan zancen fa." Ya ce, "Na yaushe kuma? Shi yasa suka hana ta ɗaukan yaran. An mayar da ke mujiya kuma macijiya abin tsoro saboda sirrinki." Ta harzuka ta ce, "Su ji mana, su ma ba sharrin suke min ba, ko ban san abin da take aikatawa a gare ni ba ne har canza min ɗiya da ta yi a ciki na? Na sani, amma baka ɗauki mataki ba sai akan wannan zancen yaran ne zaka zo ka tsare ni da zancen banza." Ya ce, "An canza miki ya ɗiya kamar yaya? Yarinya a cikin ki?" Ya tsare ta da idanuwan shi, kowa yana so ya ji yadda za a yi, yana jira yaran ɗin. An san ba nata ba ne. "Wallahi ɗiyana ne ta saka aka sauya mata. Ni namiji aka ce min zan haifa, shine aka cire aka sa min wannan ɗiyar nata. Kana ɗauka zan yarda da hakan ne ko kuma menene? Nafisa, ban san baki da hankali ba sai yau. Ashe dai kina da taɓin hankali, kin san abin da kike faɗa kuwa?" Ƙanwarta ne ta mata kaca kaca. "Gobe gobe zan koma Nijar. Ina zata abin haka yake, ba zan iya zama da wannan abin kunya haka ba. A zo ana nuna mu ana terere, kishi ba hauka ba ne ko menene?
Kin samu gidan da zaki zauna ki huta, amma rashin hankali ya hana ki kwantar da hankalinki. Cikin murje ido ta ce wa ‘'yar uwanta mutunci kwata-kwata, ta ce ta tafi mana, an tsare ta ne? Dama ai ba ita ta sa ta ta zo ta zauna ba, don ba ita take zaman mata zaman auren ba. Ya miƙe ya ce zan yi maganin ki, don haka ki shirya ki koma ƙasar ku, ba zan zauna da wacce ba ta tsoron Allah ba. Nan kuwa su Fatiya suka fara ba shi haƙuri da ban baki suna roƙa mata. Dole ta yi shiru ya fice daga gidan. Duk abin da ya faru akan idon Laraba, ita ce ta zo take ba mu labari. Hankalin shi ya tashi sosai, har ya ji auren Nafisa ya fita a ran shi. Nan muka ci gaba da abubuwan da za mu yi, wadda Maryam dai bata huta ba, ita take zirga-zirga ga abubuwa da dama, da kuma AA da kanshi sai da ya ɗauka mini hutu a school, inda aka bani hutun sati 2. Yana jin daɗin yadda yake shigowa gidan yana samu ana harkan arziki da raha da dariya, yake gani gidan shi tamkar ba nashi ba. A haka dai muka ci gaba da karɓan baƙi. Maryam ne ta kasance tana kula da su da kawo musu drinks da komai da kyaututtukan da za su bayar idan za su tafi. A gefe guda ko tana nan a ɓangaren ta tare da ƴan uwanta. Ganin yadda muke harkan arziki, muke harka da cosmet ɗina ne, ta ce ta taɓe baki, inda suka fice ana wasa da dariya bayan sun ɗauki bebi. Nan dai na tsaya muna ɗan hira da Altine, na ji ta ce idan mutum bai haihu ba ne zai sha takaici. Sauƙin abin ma dai na baya aka samu. Murmushi ne na girgiza kai tare da faɗi, ba ni da lokacin ki, dan ni ba fitina ne a gabana ba, harkan arziki ne. Na sani ai tunda kin shiga kin fita kin musanya min ɗiyan da ke ciki na. Ai kuwa ban san lokacin da Altine ta shigo da zancen ba, ta ce kai amma dai ke an yi ƙatuwar jahila wallahi. A tarihi na ma tun tashi na ni ban taɓa ganin ƙatuwar jahila irin ki ba, kuma tun da aka haife ni ban taɓa jin wannan zancen naki ba. Zance ne na masu taɓin hankali. Kin je gun tsaface tsafacen ki, sun je sun faɗa miki ƙarya da gaskiya, kin zo kin ɗauka, gashi kin je kin jawo wa kanki magana. Ke wai wa ya sako ki a zancen nan ne, yar kalan dangi kawai? Na yi magana kun ɗauka ba mu san komai ba ne. Ta ce a'a, ai kuwa kin sani, tunda dai na ga alama. Ta yi mata alaman mara hankali da hannu. Wasa-wasa faɗansu da Nafisa sai da ya tsawo. Ranar Nafisa ta ga tijara da zagi a wurin Altine, domin 'yar duniya ta fito mata wanda ta yi mata abubuwa da dama, sai da ta haɗa Nafisa da 'yan uwanta duk ta zage. Hawayenta take wa 'yan uwan Samad ba su ƙaunar ta, ba su ƙaunar ɗiyanta. Tun da Altine ta ga hakan ɗin kuwa ta zo take mata tatas, inda wai ta sheganta mata ɗiyanta da ta haifa da shi. Yau dai ya dawo ya faɗa mata matsayinta a gidan nan. Da ƙyar dai su Momi da 'yan uwanta suka samu suka rabu da ita, inda aka gama komai. AA ya dawo ya samu sun lafa. Nafisa ta same shi ya ce ki bar ni da wannan haukan banzan naki, bar ni in ji da abin da ke damuna wadda yake gabana ba wannan ba. Yan nan kuwa yana ce ta fice mai daga ɗaki, baya son ƙananan magana kuwa. Hakan ko ya kasance. Ta ce ai dama baka damu da yarana ba, tunda dai abin ya zo a haka ba zan damu ba. Kana rawan ƙafa an haifa maka yan tagwai tagwai, ke to me yasa baki haifa ba? Ina rawan ƙafa ɗin, ai da kin haifa zan yi rawan ƙafa kamar yadda nake akan nan. Abin da ya ƙara hasala ta kenan, inda ta ci gaba da yi, me na rasa, me ka samu, me ka kasa samu a wurina? Kana nufin namiji? Ai duk rawan kan da suke yi na san dan shi suke yi hakan ɗin. Ya ce yan gwal ɗin ko? Haka kuwa. To shi kenan, tunda ta haifa min koma menene. Kin ga rashin kyau da gorin da kike yi kuwa da rashin kan gado kenan na magana. Gashi baki faɗa wa yarinyar nan abin da ya kamata ba, kullum gori da magana mara daɗi kike yi. To gashi dai lokaci ɗaya Allah ya nuna miki baki isa ba. Da ta yi haƙuri, da ya tashi abin ma sai ya mata kyauta, ya bata yan biyu lokaci ɗaya kuma kyawawa har suka saka ki hauka. Kamar yadda dai na saba, a hakan na tashi da safe na yi wanka na shirya tsab da ni. Kafin na fito Laraba ta shigo min da abin karyawa. Sai da na gama shiri na na zauna domin shan kunun kanwa, wadda a halin yanzu na saba da shi fiye ma da sinti ɗin nan. Altine ne ta shigo ɗakin da za ta ɗauki kayan yara ta kai wa Momi, inda ta yi musu wanka, take faɗa mini ga 'yar uwar Nafisa a falo tana magana da ni. Na ce ta shigo daga ciki mana. Can ta ƙariso da sallama, fuskan ta ɗauke da fara'a. Mai jego sai kunun kanwa. Ina ajiye kofin na ce Anti Fatiha, ashe dai ke ce? Ta ce eh, ban samu shigowa ba ranar da aka yi mana da aka kai mana kayan.
Kayan biki saboda jama'a sun yi yawa a lokacin. Na ce babu komai. Muka gaisa, ta tambayi yara, na ce ana musu wanka a ɗaya ɗakin. Ta ce to shikenan, idan sun fito ki shafa min kansu. Allah ya musu albarka. Na amsa da amin, na gode. Sai da ta gyara tsayuwa ta ce bismillah. Na ce bismillah, zauna mana. Ta ce ba zama na zo yi ba, magana nake son na yi da ke. To ai gane. Ta ce da fatan ba za ki damu ba, za ki fahimce ni, ki fahimci zuciyata. Na ce insha Allahu. Na manta ban faɗa muku ba ko? To shikenan. Kin san zama da mai ilimi da wadda ba shi da shi sai ka yi haƙuri, domin za ka ga abubuwan da ba daidai ba wadda mara ilimi zai maka. Yana abu wani lokaci kamar zararre. Na ce gaskiya ne hakan kuwa. Ta ce to da Allah ki yi haƙuri da ‘yar uwata da kika ga Nafisa, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma mu kanmu mun sani abin da take yi ba akan gaskiya yake ba. Duk wanda ya yarda da Allah kuma ya yi imani da ranar alkiyama baya taɓewa a duniya. Dija, na san kina da ilimin zamani da na addini, don haka a halin yanzu ba za mu ce da ke komai ba, tunda dai abubuwa sun zo a haka. Gaskiya ne. To gaskiya abin da na fahimta a zaman da na yi na kwana 2 a gidan nan, a zuwan da na yi nan, na fahimci abubuwa da dama. Kuna da rauni sosai, na sani kuna da rauni. Kina sane fa babu mai iya yi maka wani abu a rayuwar nan bayan Allah. Idan wani abu ya same ka to ka tabbatar daga Allah ne, ƙaddararre ne. Kin ga kenan ba za mu ja da ƙaddaran Allah ba. To shi kenan, mu je zuwa littafi na gaba, tare suke.